One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Sabuwar ƙungiyar 'yan bindiga Mahmuda ta ɓulla a jihar Kwara ta hana noma a yammacin Najeriya. Wata sabuwar ƙungiyar masu iƙirarin jihadi mai suna Mahmuda ta fara haddasa rikice-rikice a jihar Kwara, musamman a ƙananan hukumomin Kaiama da Baruten, inda suka mamaye wasu garuruwa tare da hana mutane rayuwa cikin kwanciyar hankali. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ƙungiyar na fakewa ne a cikin gandun dajin Kainji Lake National Park, daga inda suke ƙaddamar da hare-hare a ƙauyukan da ke kewaye da dajin, har ma da wasu sassa a jihar Neja, wacce ke maƙwabtaka da Kwara. Sakamakon tsananin tashin hankali da ƙungiyar ta Mahmuda ke haddasawa, mazauna garuruwan da abin ya shafa na ta yin hijira, suna barin gidajensu domin tsira da rayukansu. Wani mazaunin yankin ya shaidawa BBC cewa wannan ƙungiya ta Mahmuda ta fara bayyana shekaru 3 da suka wuce, inda suka kafa sansani a yankin, amma a lokacin sun nuna cewa ba su da wata manufa a kan jama'ar gari. Mun ɗauka ba su damu da mu ba, har ma muka fara rayuwa tare da su cikin shaƙuwa, amma daga baya sai suka fara kisa, kama mutane suna yanke musu hukunci, suna yawo da makamai babu ƙaƙƙautawa, in ji mazaunin da ya buƙaci a sakaye sunansa. Ya ƙara da cewa a halin yanzu rayuwa ta gagari mutane, domin daga gabas zuwa yammacin gari babu damar zuwa gona mai nisan kilomita 2 saboda tsoro da barazana. Ya ce kusan kashi 50 cikin 100 na mazauna yankin sun tsere daga gidajensu. Mahmuda, a cewar wani mazaunin yankin, ta haramta noma a yankin Kaiama da Baruten. Yawancin mutanenmu manoma ne, kimanin kashi 95 cikin 100, amma yanzu sun hana noma. Wannan na nufin ko dai mu mutu ko kuma mu fuskanci yunwa mai tsanani. A cewar Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consulting, ƙungiyar Mahmuda na da alaƙa da ISWAP, wato Islamic State West Africa Province. Ya ce, a bisa nazarinsu, tsare-tsaren ƙungiyar da manufofinta sun yi kamanceceniya da ISWAP, kuma wannan yana nuna cewa akwai haɗin gwiwa ko tasiri kai tsaye. Ya kuma jaddada cewa wannan ba sabon abu ba ne a yankin dajin na Kainji, domin tun da akwai ƙungiyoyin masu irin wannan tunani, kamar ƙungiyar Darussalam, wacce ta daɗe tana addabar yankin kafin sojoji suka fatattake ta. Dr. Adamu ya ƙarfafa buƙatar a ɗauki matakin gaggawa ta hanyar amfani da dabarun bincike, ƙarfin soja da kuma tsarin hukunci da doka domin murƙushe wannan ƙungiyar da kare lafiyar al'umma a yankin da ma Najeriya baki ɗaya. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta ga wasan
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.